A daidai gaɓar da siyasar Najeriya ke ci gaba da ɗaukar zafi, Atiku Abubakar, ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar ADC, wacce kuma ta kasance babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, ya ƙalubalanci Bola Ahmed Tinubu kan takardar shaidar wato kammala bautar ƙasa, wato ta NYSC. Atiku Abubakar ɗin dai na ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu, inda yake zargin cewa wannan takarda ta kammala wato digiri na wato shi Bola Ahmed Tinubu takarda ce ta bogi. Siyasar dai na ci gaba da ɗaukar zafi da ma yayin da ake tunanin cewa jam'iyyun adawa na iya haɗewa, ma'ana su buga wata kyakkyawar maja da za ta iya tunkarar kujerar Bola Ahmed Tinubu. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku a sharhin labarai kan al'amuran siyasar Najeriya da ke tunkarowa na shekarar 2027. Jam'iyyar APC dai da wato za mu iya cewa ita ce jam'iyya mai mulkin Najeriya, kuma akwai 'yan adawa da dama da ke ƙalubalantar ta. Ciki kuwa akwai Atiku Abubakar, wanda shi ya fi kasancewa cikakken ɗan adawa a Najeriya. Akwai irin su Goodluck, akwai kuma irin a NDC, musamman ma ɓangaren Peter Obi. Sai dai kuma adawar ta fi zafi tsakanin jam'iyyar ADC ne da jam'iyyar APC. Atiku Abubakar ɗin kuma yana ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyun adawa da ake makallan cewa na iya kaiwa gaci, ko kuma na iya ba da mamaki da irin kaso 60 ko kuma kaso 70 cikin 100. Ko dai a shekarar ta gabata Atiku Abubakar ɗin ya samu kusan kaso wato 45 cikin 100 na ƙuri'un da ake kaɗawa a Najeriya. Inda wasu ke kallon cewa Peter Obi ma ya taka muhimmiyar rawa. Sai dai yanzu abin da ya fi jan hankali shine batun wato zargin takardar bogi ta kammala wato karatu na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Inda Atiku Abubakar ɗin ke ƙalubalantar wannan cewa takardar da wato Tinubu ya gabatar tana da wato nakasu, ko kuma yana kallonta a matsayin takarda ba ingantacciya ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da aka fi tattaunawa a wannan sati. Ku bayyana naku ra'ayin.